هادي له، وأشهد شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Asabar. Yau muna 27 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1445, wanda kuma ya zo daidai da 6 ga watan 4 miladiya ta 2024. A wannan majalisi da muke tafsirin Alƙur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsirin Suratul Mu'minun. Yau kuma shine ranar mu ta ƙarshe a wannan shekara insha Allah. Daɗin daɗi farawa, laifin daɗi ƙarewa. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بل قلوبهم في غمرة من هذا ولهم أعمال من دون ذلك هم لها عاملون. حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون. لا تجأروا اليوم إنكم منا لا تنصرون. قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكصون. مستكبرين به سامرا تهجرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bal qulubuhum fi ghamratin min hadha, bari wannan magana zukatansu suna cikin gafala min hadha, daga wannan alqur'ani ko kuma daga waccan rana. Walahum a'malun min duni zalika, suna da wasu ayyukan banda waɗancan, hum laha amiluna, su masu aikata su ne. Mun tsaya akan gabar fadar Allah subhanahu wata'ala wa lahum a'malun duna zalika min duni zalika hum laha amilun. Allah subhanahu wata'ala ya sifanta zukatan kafirai waɗanda suke bijirewa alqur'ani da cewa zukatansu suna cikin dimuwa, suna cikin gafala, suna cikin makanta. Saboda haka ba sa ganin duka abin da Allah subhanahu wata'ala yake faɗa musu, ba sa ganin abin da alqur'ani yake ɗauke da shi na ayoyi, kamar yadda zukatansu ba sa ganin abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi. Bal qulubuhum fi ghamratin min hadha wa lahum a'malun min duni dhalika. Bayan waccan dimuwar da waccan gafalar da ƙaryata wanda suke yi da kafircewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke yi, Allah ya ce suna da kuma wasu ayyukan banda waɗannan, hum laha amiluna, wanda su ne masu aikata su ne. Malamai suka ce ko dai ana nufin wato banda waɗancan ayyukan da aka ambata, akwai wasu ayyuka da za su yi waɗanda suke su ma na laifi ne, Allah subhanahu wataala bai ambace su ba a nan, amma za su faru la mahala, babu makawa sai sun yi wannan ayyuka na laifi, kuma a dalilin su za su cancanci azabar Allah. Wannan shine da yawa daga cikin malamai suka fassara wannan ayar cewa banda waɗancan ayyukan akwai wasu ayyuka da za su yi a nan gaba. Wannan duka yana daga cikin mu'jizar Alƙur'ani. Allah subhanahu wata'ala ya ba wa labarin, ya ba wa kafirai labarin wani abu da za su yi ko wani abu da zai faru da su, kuma ya zo ya faru da su. In Wani abu ne aka ce za su yi kuma su zo su aikata. Wanda in ba don mu'jizar Alƙur'ani ba, da mutum ma yana iya yin pretending yadda zai nuna cewa abin nan da Alƙur'ani ya ce zai yi gashi bai yi ba. Wannan ya tabbatar wa da masu sauraro cewa a shi Alƙur'ani yana faɗar abin da ba gaskiya ba. Misali, Allah subhanahu wata'ala da ya saukar da tabbata da Abi Lahab wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidha hablum min masad. Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan ayar ko wannan surar wacce take ɗauke da tsinuwa ga Abu Lahab da shi da matarsa, da kuma yin alkawarin zai shiga wutar jahannama ranar gobe kiyama. Ma'ana zai mutu akan kafirci shi da matarsa, kuma Allah ya kona su da wutar jahannama. Kuma wannan ayar ko wannan surar ta sauka suna da rai. Inda yau za su yi imani su bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga shi kenan labarin ya zama ba haka ba. Inda yau Abu Lahab da matarsa Ummu Jamil sun zo sun yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun ce sun shiga addinin musulunci, sun rungumi musulunci, kaga Alqur'ani ya zama ya faɗa abin da bai faru ba, tunda ya ce sayasla naran zata lahab wa imra'atu hammalat al-hatab, shi da matarsa za su ga wuta. To amma ko da da wasa ko da da ƙarya, bai taɓa zuwa cikin mutane ya ce shi ya kalmar shahada ba, har ya mutu haka na har matarsa ta mutu. Wannan aya ta tabbata a kansu. Wannan shi yake nuna maka abin da Alƙur'ani ya faɗa tilas sai ya faru. Lokacin da Allah subhanahu wataala yake cewa sayuhzamul jam'u wa yuwalluna ad-dubur, za a karya wannan taron nasu kuma za su juya a guje a guje da baya. A lokacin da wannan aya ta sauka, a wannan sura, sura ce Makkiya, Suratul Qamar. Suratul Qamar sura ce da ta sauka a Makka. A lokacin kafiran Makka suna ji su da ƙarfi, suna ji da yawa. A lokacin musulmi ‘yan kaɗan ne, amma Allah subhanahu wata'ala yake ba da labarin cewa wannan taron dangin nasu sai an karya shi, kuma sai sun juya a guje, kowa ya nemi tsira da ransa. Kuma haka ya faru a ranar Badar, Allah subhanahu wata'ala ya karya wannan taron nasu. To duka haka ayoyi da dama suka zo da abubuwa da yawa waɗanda lokacin da suka sauka ba ka da wani abin da za ka nuna ka ce gashi ya faru, amma daga baya kuma abin ya zo ya faru, ya tabbata kamar yadda Alƙur'ani ya faɗa. Kamar yadda Allah ke cewa wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Da dawakai da alfadarai da jakuna, wal himara wal hamira da jakuna, litarkabuha wa zina, dan ku hau kuma ku yi ado da su. Sai Allah ce wa yakhluqu ma la ta'lamuna, kuma nan gaba Allah zai halicci abin da ma ba ku sani ba na kayan wato ababen hawa. A lokacin da ayar take sauka, abin da aka sani na ababen hawa su ne waɗannan, sai kuma jirgin ruwa wanda da dama daga cikin Larabawa ma ba sa amfani da shi, ba sa hawansa. To sai gashi kuma daga baya Allah subhanahu wataala ya samar da wasu ababen hawa masu yawa waɗanda a wancan lokaci ba a tunaninsu ma, ba a kawo su a tunani, ba a kawo su a ƙwaƙwalwa. To haka Alƙur'ani yake labarta abubuwa da za su faru kuma su zo su faru. To Allah yana gaya mana cewa waɗannan bayan abin da suka yi na gafala da shantakewa da rafkarwa game da Alƙur'ani da ƙin yin imani da shi, to suna da kuma wasu ayyukan da za su yi nan gaba wanda a dalilinsu za su cancanci shiga wuta. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yarda, yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa na rantse da wanda babu abun bauta da gaskiya sai shi, inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli al-janna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alayhi al-kitab فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها، وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيعمل بعمل أهل الجنة فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. النبي صلى الله عليه وسلم يقول na rantse da wanda babu abun bauta da gaskiya sai shi, ɗayan ku zai yi aiki irin aikin ‘yan wuta ko irin aikin ‘yan aljanna, har ya kasance tsakaninsa da shiga aljanna bai fi zira'i ɗaya ba, bai fi zira'i ɗaya ba. Fa ya'malu bi amali ahli an-nar fa yasbiqu alayhi al-kitab, sai abin da aka riga aka rubuta a kansa na cewa shi ɗan wuta ne sai ya rinjaye shi. Fa ya'malu bi amali ahli an-nar, sai ya aiki da ‘yan wuta, fa yadkhuluha, sai ya shiga kuma wutar daga ƙarshe. Sannan annabi ya ce ɗayan ku zai iya yin aiki irin na ‘yan wuta har ya kasance bai fi zira'i ɗaya ba tsakanin shi da shiga wuta, wato yana dab saura kiris ya faɗa wuta, sai abin da aka rubuta masa a littafi ya rinjaye shi. Fa ya'malu bi amali ahli an-nar ko fa ya'malu bi amali ahli al-jannati fa yadkhuluha, sai kuma ya zo ya aiki in aljanna kuma sai ya shiga aljanna. Wannan ta sa a aƙidar Ahlus sunna, aƙida ta gaskiya, ba a yanke ma wani hukunci da cewa shi ɗan wuta ne ko ɗan aljanna in ba wanda alƙur'ani da sunna suka yanke hukunci cewa shi ɗan aljanna ba ne ko ɗan wuta. Akan faɗi ayyuka a ce aiki kaza aiki ne na ‘yan wuta ko aiki ne na ‘yan aljanna, amma a nuna wani da sunansa da adireshinsa a ce wane wane ɗan wuta ne ko wane wane ɗan aljanna ne, wannan sai waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya riga ya ambace su da cewa ‘yan aljanna ne ko ya ambace su da sunayensu ce ‘yan wuta ne. Kamar yanzu mun karanta tabbace da Abi Lahabin wata, Abu Lahab Allah ya faɗe shi ya kuma ce sayasla naran zata lahab. Saboda haka wannan yanke ka ce ɗan wuta ne ba ka yi laifi ba, amma duk kirkin mutum, duk nagartar mutum, sai ka yi kai masa fata, muna masa fatan Ubangiji subhanahu wataala ya karɓe shi ya sa shi a gidan aljanna irin wannan, amma ba za ka ce wane ka rantse da Allah ɗan aljanna ne ba. Musamman ma yayin da mutum yake da ransa bai koma ga Allah ba, san da bai zai cika ba. Wal ibratu bil khawatim, ƙarshe ake dubawa ba farko ba. Wani zai taso a farkonsa ba mutumin kirki ba, mutumin banza, malalaci, mara gaskiya, amma daga baya ya zo ya gyaru, ya tuba, ya gyara abin da ya bata na baya, kuma ya zo ya samu kyakkyawan cikawa. Wani kuma zai iya tasowa ana yabansa, ana ganin shi waliyin Allah, amma wasu shaidanu su zo su shige shi lokaci ɗaya ya birkice ya canza, kuma ƙarshe ya cika akan wannan mummunar hanya, kuma ya zama cikin waɗanda Allah zai kama su da laifi ya azabta su. Shi yasa ba a yankewa in ba waɗanda Allah ya riga ya yanke musu cewa ɗan aljanna ba ne, kamar sahabbai Allah ya riga ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahta al-anhar. Allah ya ce ya tanada musu gidan aljanna, ya yarda da su, ya karɓi tubansu. To wannan ba ka da ko shakka in ka ce waɗannan 'yan aljanna ne. Ballantana kuma waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira sunan su ƙarara, ya ce wani ɗan aljanna ne, wani ɗan aljanna ne, Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Ali fil janna. Ya zana wasu mutane ya ce ni ɗan aljanna ne. To waɗannan kada ka yi ɗarɗar, kada ka ji komai a ranka ka ce waɗannan duk ‘yan aljanna ne. Ka ce Fir'auna ɗan wuta ne, ba ka da laifi. Yaqdumu qaumahu yawm al-qiyamati fa awradahum an-nar wa bi'sal wird al-mawrud. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce akwai wasu ayyukan ma da za su yi a nan gaba wanda yanzu ba su yi su ba, kuma za su yi su, kuma za su cancanci azabar. Allah ya ce hatta idza akhadna mutrafihim bil azabi idza hum yaj'arun, har sai idan mun kama mawadatansu da azaba, idza hum yaj'arun, sai ga su suna kururuwa da ce la taj'aru yau, kada yau ku yi wata kururuwa, innakum minna la tunsarun, ku babu waɗanda za wato ba za a kare ku daga gare mu ba, ba za a kare ku daga azabar mu ba. Wato Allah subhanahu wataala yana gaya musu cewa a sakamakon aikin nan da kuke yi, kuna nan kuna yin su har azabar Allah za ta zo. Idan azabar Allah ta zo, za ta kama mawadatan cikin ku, Hatta idza akhadna mutrafihim bil azabi, har sai idan mun kama masu wadatar cikin su, shugabannin su. Wani ana ishara zuwa ga Qurayshawa waɗanda suka ƙi yarda da saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma suka hana raunanan cikin su yarda da saƙon Allah, su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ce har sai idan ya kama su da azaba. A nan malamai sun yi saɓani akan wace irin azaba Allah zai kama su da ita. Wasu suka ce ana nufin azabar abin da ya faru da su na yunwa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a, ya ce Allah ka jarrabe su, Allah ka tsananta takunka, kamunka, damƙarka a kansu. Allahumma shdud wa ta'ataka ala Mudar, Allahumma ja'al alaihim sinin ka sinin Yusuf. Allah ka tsananta kamunka ga Mudar, su ne Qurayshawa. Allah ka damƙe su, ka kama su, ka sa musu shekarun fari kamar yadda ka sawa mutanen Annabi Yusuf, wanda Allah subhanahu wataala ya ba da labarin cewa sun bai ati ba da zalika amun a shidadun ya kullama qaddamtum lahunna illa qalilan mimma tuhsinun. Allah subhanahu wataala ya ce shekaru bakwai za su zo, sab'un shidad, shekaru bakwai masu tsanani, wanda aka yi wata yunwa wacce ta wahalar da ta galabaitar da al'umma. Aka zo ana neman abinci ido rufe. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya addu'a cewa su ma Qurayshawa saboda yadda suke gallazawa mu'minai, Allah ya saukar musu da irin wannan yunwa wacce za ta addabe su. To kuma haka Allah ya anshi addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya saukar musu da wata bala'iyar yunwa wacce mutum haka kawai saboda tsananin yunwa in ya daga kansa sama sai ya riƙa ganin kamar hayaki da ya lulluɓe sama, kuma ba wani abu ne cikin sa ne, tsabar yunwa ce. Yawma ta'ti as-sama'u bi dukhan, fartaqib yawma ta'ti as-sama'u bi dukhanin mubin yaghsha an-nas hadha adhabun alim. Saboda haka mutum da ya daga kansa sama sai ga gaba ɗaya kamar hayaki ya turnike a sama, kuma ba hayaki ba ne ya turnike a sama, yunwa ce ta turnike cikinsa. To a nan suka riƙa neman, suka yi tuka kururuwa a yi addu'a Allah ya yi musu. Abu Sufyan ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Muhammad, ba kai ka ce Allah ya aiko ka rahama ba? Yanzu ya yarda Annabi rahama ce. Ba Allah ya aiko ka rahmatan lil alamin ba? Kai mana addu'a ba. Rabbana kshif 'anna al'azaba qalilan inna mu'minun. Allah ka yaye mana wannan azaba, Allah ka yaye mana wannan azaba, in ka yaye mana za mu yi imani. Allah subhanahu wataala ya ce anna lahum dhikra wa qad ja'ahum rasulun mubin. Ina wa'azi zai amfane su alhalin ga annabi nan mai bayyana musu sako ya zo, amma sun ki yarda da shi. Amma duk da haka Allah ya san cewa da alkawarin da suke za su yi imani ƙarya suke yi, alkawarin banza ne. Ba da haka Allah ya ce inna kashiful azabi qalilan innakum ayyun. Za mu yaye azabar na wani ɗan lokaci, amma za ku koma wannan alkawarin da kuke da cewa za ku yi imani duk ƙarya ce. Wasu daga cikin malamai suka ce ita ce azabar da Allah yake cewa hatta idza akhadna mutrafihim bil azabi, muka kama masu wadatar su da azaba, ce azabar yunwa ta kai suna cin mushi, duk wani abu a shara da ya saura za ka ga wasu zo sun ɗiba suna ci, har aka riƙa tono ƙasusuwa ana jiƙawa ana sha saboda tsananin yunwa. To daga baya Allah subhanahu wataala ya yi musu wannan yunwar. An sani cewa garin Makka Allah ya sanya masa albarka, ya sanya masa albarka, ana kawo abinci ta ko'ina, amma lokaci ɗaya Ubangiji subhanahu wataala ya kama su da wannan yunwar. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, ai ana nufin azabar da ta biyo bayan wannan ita ce azabar da ta same su a yaƙin Badar, lokacin da duk manya-manyan su aka kashe su.
Aka turmusa hancinsa a ƙasa. An san cewa Qurayshawa a wancan lokacin suna alfahari da matsayinsu da kimarsu da darajar da suke da ita. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, suka juya masa baya, suka gallaza masa, suka matsa masa har yayin hijira shi da sahabbansa. Da Allah ya so kama su da azaba, da suka yi gangami domin su zo su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallama a filin Badar, Allah subhanahu wataala ya sanadiyar da dama daga cikin shugabanninsu manya-manyan su da aka kashe su, su Abu Jahl. Wanda haka mata suka riƙa fitowa, dangi, iyali, yan uwa a garin Makka, sai su ɗauko da wato ababen hawan waɗannan kafiran, sai su zo su ɗora musu abin sirri da komai, su zo su ajiye su su ta kuka, har sai da sauran shugabannin suka ce irin wannan abu da kuke ba ku daina ba sai ya zama abin dariya a cikin sauran ƙabilun Larabawa. Ana shigowa ana ganin ku kuna taruwa kuna kuka. To shi ne wasu suka ce shi ne faɗar Allah idahum yaj'arun, sai ga suna kururuwa suna kuka, ko kuma suna kururuwa suna neman agaji, kamar yadda suka je suna neman agaji gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya musu addu'a Allah ya yi musu wannan damuwar da suke ciki. Shi ne Allah ce hatta idza akhadna mutrafihim bil azabi. Anan za mu ga Ubangiji subhanahu wataala ya ambaci masu wadata, tare da cewa ita wannan azabar wacce take gaban biya ta bai ɗaya in ta zo ba tana taƙaita ba ne akan mai wadata, kowa da kowa take samu. Waccan yunwar da ta zo ai ba kansu kaɗai ta tsaya ba, ta shafe su, ta shafi ‘'ya'yansu da matansu, kowa da kowa, da mabiya da shugabanni. To amma me yasa aka faɗi mutrafihim, aka ce masu wadatar su? Wasu daga cikin malamai suka ce eh to duk abin da zai taɓa mai wadata, babba, shugaba, kaga kai da kake ƙasa ma ina za ka yi, wancan ma babban ya taɓa shi. A ce ga wata azaba, ga wata musiba, ga wata yunwa, ba ku talakawa ba ma hatta masu akwai kuka suke yi da ita. To kaga kai talaka dama ma yake ta taka, kai an gama turmishe ka. Saboda haka faɗar mutrafihim din ya nuna cewa na ƙasan su ma duk tafiya ɗaya, dan waɗancan su ake zaton za su iya kare kansu, tunda su suke da wadata, amma wadata bata amfane su ba. Ko kuma kasance wasu shugabanni su ake zaton cewa za su ba wa na ƙasa kariya, yayin da abin zai faru su za su ɗauki matakin daƙile abin. To sai ya zama abin ya fara ta kansu, kaga babu wanda zai kai labari, babu wanda zai tsira kenan. Wasu suka ce wannan shi yasa aka ambaci su masu wadatar, ba wai ana nufin wanda ba su da wadatar cikin kafirai abin bai shafe su ba. Sannan wasu suka ce har ila yau ambatan masu wadatar a nan dan a nuna cewa laifin na ƙasar duk yana a kansu. Laifin na ƙasa waɗanda suka ƙi imanin ya ta'allaka ne akan manyan, domin galibi su na ƙasar ba su da abin da zai hana musu imanin idan da a ce ba dan na saman sun tsaya sun hana su ba. Ba wani abu dan dukiya da suke da shi suke tsoron kada a raba su da dukiyarsu, ko wani matsayi da suke da shi suke tsoron kada a raba su da matsayinsu. Waɗancan masu dukiya da masu matsayi su suke ƙoƙarin su kare matsayinsu, amma su waɗannan daman ba su da wani abin da za su yi rigima a kansa. Saboda haka su su yi imani idan gaskiya ta bayyana gare su ya komai sauƙi. To saboda haka idan ya zanto na saman sun ƙi yin imani, to za su yi amfani kuma da wadatarsu da matsayinsu su hana na ƙasan su yi imani, saboda su suke kula da su, saboda su suke da faɗa a ji. To shi yasa idan aka tashi azaba to za a fara ta kansu, sannan tasu za ta fi tsanani saboda su ne manya. Wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna as-sabila rabbana atihim di'fayn min al'azab wa la'anhum la'nan kabira. Za su ya Ubangiji, mun bi shugabanninmu ne da manyanmu, saboda haka suka batar da mu. Ya Ubangijinmu, ka ba su azaba ta wuta riɓi biyu, kuma ka yi musu la'ana la'ana mai girma.
Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce liyahmilu awzarahum kamilatan yawm al-qiyamah wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm ala sa'a ma yazirun. Domin a ranar gobe kiyama su yi dakon laifuffukan su niki-niki a baya, a bayansu, domin su yi dakon laifuffukan su niki-niki kaya a bayansu cikakku. Wa min awzarin ladina yudillunahum bighairi, da kuma laifukan waɗanda suke batarwa ba tare da ilimi ba. Allah ce ala sa'a ma yazirun, tir da wannan abu da suke ɗauke da shi na kayan nauyi. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ambace su, musamman ma idan muka duba idahum yaj'arun da Allah ce hatta idza akhadna mutrafihim bil azabi idahum yaj'arun, sai ga su suna kururuwa. Galibi wanda yake da matsayi, yake da dukiya, yake da wadata, yake da iko, ba shi ake jin sa yana kururuwa ba. In har ka je yana kururuwa to azaba ta yi azaba. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala yake amfani da kalmar al-akhdh. Al-akhdh shine dabka, kamu, akhdh azizun muqtadir, kamu na wanda yake mabuwayi kuma wanda yake muqtadir mai cikakken iko. Allah subhanahu wata'ala ce la taj'aru al-yawm innakum minna la tunsarun. Kada ku yi kururuwa a yau, kada ku yi kururuwa a yau, domin babu wanda zai iya ba ku kariya daga azabar mu a yau. Wannan azabar daga Allah ce, ba wani ne ya kawo ta ba wanda za ku iya cewa in kuka yi kururuwa za a iya kawo muku agaji a ƙwace ku. Azaba ce daga wanda ba wanda ya isa ya ƙwace ku sai in shi ne ya ga dama ya ɗauke muku ita. Saboda haka kururuwa ku ta banza ce, ba za ta amfani ku komai ba. Allah ya ci gaba da faɗar laifin da suka yi, ya ce qad kanat ayati tutla alaihim, ayoyina sun kasance ana karanta musu ayoyina, tutla alaikum, ana karanta muku ayoyina, fa kuntum ala aqabikum tankisun, amma sai ya zanto kuna juyawa a guje, kuna juyawa ku ba da baya. Ana karanta muku ayoyina, amma maimakon ku yi imani da ayoyina sai ku kasance kuna juya baya, kuna komawa da baya da baya. A nan wato kamar Allah subhanahu wata'ala ko dai yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu wannan kururuwar da suke yi ba za ta amfane su ba, domin ga irin laifin da suka yi. Qad kanat ayati tutla alaikum fa kuntum ala aqabikum tankisun. Ko kuma mala'iku a ranar gobe kiyama, ran da azabar za ta kake su, za su riƙa kururuwar a kawo musu ɗauki, mala'iku su riƙa gaya musu cewa ba wannan kururuwar ba za ta amfane ku ba, domin babu mai iya kare ku daga wannan azaba ta Ubangiji, saboda ga irin laifin ku. Qad kanat ayati tutla alaikum, Allah yana gaya muku cewa ayoyi na ake karanta muku a nan duniya, fa kuntum ala aqabikum tankisun, sai ku kasance kuna komawa bisa digadigan ku. A Ubangiji subhanahu wataala yayi amfani da wannan ala aqabikum tankisun ko naqasa ala aqibaihi, shine mutum ya koma yana gudu ta baya, ya koma yana gudu ta baya. To wanda yake gudu ta baya babu shakka ya hango wani bala'in da har ma ba zai iya tsayawa ya juya ya kalli gabansa ba, ba da lokacin da zai juya, saboda haka sai ta baya kawai zai koma. A nan Allah subhanahu wataala yana nuna mana irin yadda suke bijirewa Alƙur'ani. Yayin da suka bijirewa Alƙur'ani, to kamar mai tafiya ne ta baya, kana zaton cewa zai shiryu, zai gane hanya, zai bi guri da ya dace, ba zai bi ba. Tunda suka ƙi bin hanyar Alƙur'ani, bin hanyar Alƙur'ani shine kana tafiya a miƙe, ka san inda zaka sa ƙafarka kuma cikin haske kake tafiya. Amma in ka juya wa Alƙur'ani, to kamar kana tafiya ne ta baya ta baya. Kaga duk wanda yake kai ke mai jagora, to za ku je ku faɗa halaka ne, kuma ya inda tafiya da ku za ta kai ku. To shi ne amfanin sanya wato a jumlar a cikin irin wannan salo.
Cewa kuntum ala aqabikum tankisun mustakbirina bihi, kuna masu girman kai bihi a wajensa. Shine a wajen wasu malamai suka ce mustakbirina bihi, wasu suka ce bihi din ana nufin bihi shi wato alqur'ani, ana nufin bihi, ana nufin ɗakin Ka'aba. Kuna girman kai bihi ai bi baitillahi haram, saboda Qurayshawa sun samu ɗaukaka a cikin al'ummar Larabawa a wancan lokaci saboda ɗakin mai alfarma da yake cikinsu, kuma su suke kula da wannan ɗakin, su suke kula da dukkan wasu wanda suke zuwa daga waje don su kawo ziyara. Duk wanda suke zuwa Makka domin ziyara a wancan lokaci, to Qurayshawa su ne masu tarbarsu, su ne masu ba su abinci da abin sha da kula da su. To wannan ta sa suka samu daraja, suka samu mutunci a cikin ƙabilun Larabawa. Duk yadda ake rayuwa a wancan lokaci irin ta dabbobi, ake kai wa juna hare-hare, ake sace-sace da kwace-kwace da yaƙe-yaƙe. Larabawa, Qurayshawa, mutanen Makka suka ɗebi wato kayan fataucinsu ko su je su sayo daga Sham ko daga Yaman, su biyo hanya su taho, babu wanda yake tare su. Saboda ana duk inda suka ji, duk ƙabilar da suka biyo ta cikin garin su za su mutunta su, saboda mutuncin Ka'aba, saboda can ake zuwa ziyara. Saboda haka duk inda suka zo, Qurayshawa ne, Qurayshawa ne, sai dai a ɗaga hannu su wuce. Barayin kan hanya da hare-hare da waye duk ba a taɓa kayan su. Shine wanda Allah ya goranta musu da ila fi Quraysh, ila fi rihlat ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. At'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Saboda haka wannan matsayin da suka samu sai yake sa su girman kai, sai suke girman kai bihi a sababin shi ɗakin Ka'aba. Allah ce sabiran tahjurun, kuna hira kuma kuna faɗar miyagun wato baƙaƙen maganganu marasa daɗi akan Annabi sallallahu alaihi wasallam ko game da Alƙur'ani. Saboda haka bihi duk da ba a faɗe shi ba a cikin siyaƙin, amma abinda malamai suka ce ake nufi kenan, domin saboda su abinda suke takama da shi, shi yasa Allah ce mustakbirina bihi, da shi wannan ɗakin Ka'aba suke girman kai. Sannan kuma samiran, a nan suke haɗuwa a gindin ɗakin Ka'aba su yi majalisi, su yi ta hira, amma ba hira alheri ba, hira ta faɗar maganganu miyagu akan Alƙur'ani ko akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su yi maganganu akan Alƙur'ani, sai Alƙur'ani ƙage ne, ba gaskiya ba ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ƙago shi, ko shi Annabi sallallahu alaihi wasallam kansa. Su yi magana akan cewa matsafi ne, su yi magana akan cewa mawaƙi ne, boka ne, bai raba kan mutane ne, maganganu ne iri-iri. Wanda wannan a kamata ya a ce maimakon wannan sun gode wa ni'imar Allah subhanahu wataala da ya musu, maimakon wannan sun rungumi Alƙur'ani da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da shi, amma sai suka bijire, sai ya zanto girman kai ya kwashe su har ya kai su ya halaka su. Wa yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa yaraw sabila ar-rushd la yattakhidhuhu sabila wa yaraw sabila al-ghayy yattakhidhuhu sabila dhalika bi annahum kadzabu bi ayatina wa kanu anha ghafilin. To ina ga saboda lokaci dole mu ja birki ana. Da wannan ne muke cewa muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai, wanda ya ba mu iko muka ga wannan rana lafiya, ya ba mu iko muka azabci waɗannan kwanaki cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali, kuma ya ba mu iko muka samu zama a wannan majalisi, a wannan masallaci mai albarka, muka gabatar da waɗannan darussa a cikin waɗannan ayoyi tun daga ƙarshen suratul hajji da waɗannan ayoyi da muka karanta a kimanin ayoyi 60 a cikin wannan sura ta suratul mu'minun. Muna yi wa Allah godiya bisa ga wannan ni'ima. Allah subhanahu wata'ala ya maimaita mana cikin ƙoshin lafiya da aminci.
Da ƙarshe muna miƙa godiyarmu ga Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, musamman kwamitin tafsiri na wannan masallaci, waɗanda a duk shekara su suke ɗaukar gabarin kiran wannan tafsiri da kuma tsara shi da kuma bibiyarsa har ya zo muku a cikin irin wannan kama. Muna godiya ga wannan kwamiti ƙarƙashin jagorancin Sardaunan Misau Alhaji Ahmad Ilyasu, wanda shi ne shugaban kwamitin tafsiri na wannan masallaci na Gwallaga, tare da shugaban ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta nan local government ta Bauchi, Alhaji Ibrahim Idris. Allah subhanahu wataala ya ƙara masa lafiya. Kamar yadda muke godiya ga ita kanta uwar ƙungiya ta jiha ƙarƙashin jagorancin Profesa Sheikh Zubairu Madaki. Allah subhanahu wataala ya ƙara masa lafiya bisa goyon baya da tallafi da kuma bibiya da tsayawa suka cewa wannan tafsiri an yi shi lafiya an gama lafiya. Kamar yadda ita kanta uwar ƙungiya ta ƙasa duka muke miƙa musu godiyar mu ƙarƙashin jagorancin Sheikh Abdullahi Balalau. Allah subhanahu wataala ya ƙara masa lafiya, Ubangiji subhanahu wataala ya wuce masa gaba cikin ayyukan da yake na taimakon al'umma. Haka nan ina miƙa godiya ga mai masauki na Alhaji Umar Yame, duk shekara yake tiritiri da mu da bakinmu da suke zuwa daga Kano da sauran jihohi. Allah ya saka masa da alkhairi ya albarkaci rayuwarsa. Haka nan muna godiya ga gwamnatin jihar Bauchi da kanshi mai girma gwamna da mataimakinsa da kwamishinoninsa sauran ma'aikatansa baki ɗaya. A yanzu muna tare da mataimakin gwamna ne ko? Da sakataren gwamnati ko? Yanzu ma ga su sun halarce mu, sun wakilci mai girma gwamna da kuma kansu. Muna musu godiya bisa ga wannan karamci da suke mana duk shekara. Sukan nuna mana ƙauna, sukan kuma nuna mana ‘yan uwantaka, sukan kasance tare da mu a cikin irin wannan rana da muke rufe wannan karatu domin su zo su masu albarkaci wannan zama. Allah ya ƙara musu lafiya, Allah subhanahu wataala ya ƙara musu jagoranci. Abinda Allah subhanahu wataala ya ɗora a kansu na nauyin al'umma, Allah subhanahu wataala ya ba su ikon saukewa bisa adalci. Allah subhanahu wataala ya wuce musu gaba, ya ba su nasara da ba wa jihar Bauchi kwanciyar hankali da zaman lafiya da arziki da walwala. Haka nan masarautar Bauchi muna godiya ga shi mai martaba sarki, wanda munan duka 'ya'yansa ne, kuma duk shekara haka yake karɓar mu hannu biyu biyu, nuna mana ƙauna, nuna mana soyayya. Muna masa godiya ƙwarai da gaske. A yanzu yana da wakilcin ɗaya daga cikin manyan 'yan majalisarsa a Marafan Bauchi, Alhaji Abdullahi Alkazi, Alhaji Abdullahi Yakub, da muna tare da shi a nan, sauran 'yan majalisar sarki waɗanda suke tare da mu domin halartar wannan rufewa. Muna godiya ƙwarai da gaske kuma muna musu fatan alkhairi. Allah subhanahu wataala ya ƙara wa masarautar Bauchi daraja da imani da ɗaukaka. Allah subhanahu wataala ya wuce musu gaba, Ubangiji subhanahu wataala ya ƙarfafe su cikin ayyukansu da suke yi na alkhairi. Akwai mutanen da suka tallafa wajen yaɗa wannan karatu a jihohi daban-daban har ma da ƙasashen waje, ƙasashen maƙota, waɗanda a duk shekara mukan yi musu addu'a da fatan alkhairi idan muka zo rufewa. To bana ma insha Allahu waɗannan mutane da dama daga cikinsu sun taimaka wajen ganin cewa wannan karatu da ake a nan a Gwallaga bai tsaya iya wannan masallaci ba, ya shiga ko'ina da ina, ya shiga kowace jiha da wasu ƙasashe har ma ƙasashe na nesa. Wannan karatu kamar yadda kuka sani ana sakin shi a shafinmu na Facebook A duk sanda aka yi shi kuma a koyaushe aka shiga za a samu wannan karatu a ciki. Tashar Sunna TV, sunnar alkhairi, sunnar duka wani ɗan sunna abin alfaharinsa ce, tashar da take ɗaukan karatuttuka na sunna na malamai daban-daban, suna tura su ko ina da ina, suna nuna wa al'umma cikin kyakkyawar kama, kyakkyawan salo. Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi, musamman shi shugaban wannan tasha mai jagorantar ta, mai tsayawa a kanta, Dr. Ibrahim Umar Adam Disina. Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana, ya albarkaci rayuwarsa da zuriyarsa. A cikin waɗanda tashoshin da aka nuna wannan karatu akwai Africa TV, wanda kamfanin Shenzhen Global Company suka ɗauki nauyi, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai NTA Hausa, wanda Alhaji Awwalu Abdullahi Rano Company ya ɗauki nauyi, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai NTA Kano, wanda shi ma dai kamfanin Shenzhen Global Company su suka ɗauki nauyi, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Rahama TV, wanda Alhaji Jamilu Sheshe shi ne ya ɗauki nauyin, wato nauyin nuna wannan karatu a wannan tasha, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ƙara masa lafiya. Akwai Aminci FM wadda take Kano, wanda Alhaji Kabiru Hassan Sugungun da kuma Sautul Haq suka ɗauki nauyi, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Garanti FM a Kano, wanda TM Yola Charitable Foundation su suka ɗauki nauyi, Allah ya musu sakayya da alkhairi. Akwai Rahama FM da take Kano, da Aminci FM da take Kano, da Pyramid FM da take Kano, da wanda duka waɗannan tashoshi guda uku a kwamitin Sautul Haq su suka ɗauki nauyin saka waɗannan karatuttuka, Allah subhanahu wata'ala ya saka musu da alkhairi. A haka nan akwai Express FM, ita ma a Kano take, wanda Sufaye Investment su suka ɗauki nauyi, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara wa kamfanin su albarka. Akwai Vision FM, wanda Sautul Haq su suka ɗauki nauyi, ita ma a Kano take, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Express FM, wanda Dr. Dallami Hayyo, a sakatare na ilimi a Abuja, FCT Abuja a yanzu, wanda shi ya ɗauki nauyi, Allah subhanahu wataala ya saka masa da alkhairi, ya ƙara wa rayuwa albarka. A haka nan akwai a Moscow FM, sabon gidan abin nan ne, sabon gidan rediyo ne da aka buɗe a Kano, a Moscow FM. An san akwai a Moscow Oil ko? To akwai kuma yanzu a Moscow FM. To su ma sun saka karatun da yawa, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai har ila yau Premier FM, ita ma a Kano take. Gabaninta akwai Freedom Radio FM ce, ita ma a Kano, wanda H&H Company suka ɗauki nauyin sawa, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Premier FM, ita ma a Kano take, wanda Sufaye Investment su suka ɗauki nauyi. A baya can mun ji wani guri da suka ɗauka Express, haka nan su kuma ɗauka a wannan gidan rediyo, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Muhasa FM, ita ma a Kano take, ta Alhaji wanda Alhaji Muhammadu Sani Kalamu Wahid, ɗalibin malam ko, wanda shi ya ɗauki nauyi, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Premier FM, ita ma a Kano take, wani bawan Allah shi ya ɗauki nauyi, Allah ya masa sakayya da alkhairi. Akwai Radio Jigawa FM, wanda su ma sun saka wannan karatu, Allah subhanahu wataala ya saka masa da alkhairi. Akwai Globe FM ta nan Bauchi, Globe FM da kuma Albarka FM duk a nan Bauchi, wanda Alhaji Bala Wunti ya ɗauki nauyi, Allah ya masa sakayya da alkhairi. Haka nan a nan Bauchi har ila yau, Bauchi wannan karan sun yi ƙoƙari sosai. Akwai ATAF, ya ATAF, ATAF ko yawwa, akwai ATAF FM Bauchi da kuma BRC Toro da kuma BRC Jama'are da kuma BRC Gamawa, wanda duka waɗannan tashoshi Sanata Shehu Buba Umar shi ya ɗauki nauyi. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa likafa ta ci gaba.
Sannan akwai BRC FM, ita ma a Toro, wanda iyalan marigayi Alhaji Adamu Garkuwa suke ɗaukar nauyi. Allah ya saka musu da alkhairi, ya ji kanshi Alhaji Adamu. Akwai Jawal FM Gombe, wanda wani bawan Allah yake ɗauka ko kuma su suke sawa, ban sani ba. Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Queen FM a Zaria, wanda abin da kwamitin Alhawariyuna su suka ɗauka, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Garkuwa FM Sokoto, wanda shi ma wani bawan Allah ne ya ɗauka, Allah ya saka masa da alkhairi, ya kai masa ladansa. Akwai Amfani Maradi, wanda Alhaji Abubakar Kanti Sauki ya ɗauka, Allah ya saka masa da alkhairi. Kantin Sauki, Alhaji Abubakar Kantin Sauki. Akwai Nagarta FM Maradi, akwai Falaka Yola. A Nagarta FM Maradi, Alhaji Mustapha Rimbo shi ya ɗauki nauyi, Allah saka masa da alkhairi. Akwai Fulaka ko? Fulaka ko? Fulaka. Ko dai Fulaka. Yola, Iya Abbas Foundation su suka ɗauki ne. Fulaku. An dai gane. Akwai Albani TV, wanda Darul Hadith Salafiyya Zaria suka ɗauki nauyi, Allah saka. Akwai Alfijir FM Katsina. Alfijir FM Katsina, wanda Honorable Salisu Salisko ya ɗauki nauyi, Allah ya masa sakayya da alkhairi. Akwai Peace FM ta Maiduguri da kuma Al-Ansar FM ita ma a Maiduguri, wanda dukkaninsu injiniya Malam Kyari MK shi ya ɗauki nauyi, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Garanti FM a Kano, Shenzhen Global Company su suka ɗauki nauyi, Allah ya saka musu alkhairi. Akwai Vision FM da take Kebbi, New Horizon Limited su suka ɗauki nauyi, Allah ya saka musu da alkhairi. Har dai zuwa yanzu Kano ita ce take ja gaba, Allah ya saka musu da alkhairi, Ubangiji ya kai musu ladan su. Kano 27, sai Bauchi tana bin su a baya, ita ce take da 8. Allah ya saka musu da alkhairi. Haka nan muna godiya ga jami'an tsaro waɗanda suke ba mu gudunmawa, suke ba wa kuma al'umma a ko'ina ne gudunmawa a wannan jiha. Akwai 'yan sanda, akwai DSS, akwai civil defense da suwaye kuma cikin jami'an tsaro. Duk dai waɗanda suke masu ɗamara da marasa ɗamara waɗanda suka ba mu tsaro, Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Akwai 'yan agajin mu da 'yan agajin Jama'atu Nasrul Islam wanda su ma sun taimaka ƙwarai da gaske wajen gudanar da mutane da suke halartar wannan guri da ababen awansu, Allah ya saka musu da alkhairi. Muna godiya ga 'yan social media, waɗannan matasa da suke gaban mu kullum suna sa ido akan abin da ake karantawa, suna yada shi zuwa ga al'umma. Allah ya musu sakayya da alkhairi. Duka wani wanda ya taimaka ko da da shawara ne cikin tafiyar da wannan aiki na alkhairi, Allah subhanahu wataala ya sa masa mizani, ya kai masa ladansa har kabarinsa. ‘Yan uwanmu da suka zo daga Kano da sauran wurare, Ubangiji subhanahu wataala ya ba su ladan tattaki, Allah ya mai da su gida lafiya yadda suka zo lafiya. Allah subhanahu wataala ya maimaita mana irin wannan rana ba ɗaya ba, ba biyu ba, sau ba adadi insha Allah. Da wannan ne nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sauran ‘yan uwa za su yi jawabi kafin kuma a rufe taro gaba ɗaya.
Amin. Dan kada ya losing murya. Masafin Qur'ani. Dawo sauran, dawo da su saboda kowanne murya mutum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda masu iya magana suke cewa, likulli bidayatin nihaya.
Kowane farko yana da ƙarshe. To ikon Allah, gashi yau mun zo ƙarshen wannan tafsiri na wannan shekarar 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Samari, samari, bayin Allah, masu fita, masu fita, yana daga cikin ladabin da aka koyar da ku a wannan majalisi girmama na gaba, girmama tsari. Wannan jawaban da za ku ji su ma haɗe suke da jawaban malam. Idan kuka yi watsi da su, yana gwada cewa duka jawaban guda biyu ba su yi muhimmanci a gurinku ba. Don Allah ku yi haƙuri, ku ba mu lokacinku. Allah shi taimake mu. Kaura Media, Ministry of Education, Religious Affairs, shafin Sunna TV da sauran NTA Bauchi da suke streaming live, su ma duka na ga suna zuru-zuru, ba a ambaci sunansu ba, kuma malam yana mu godiya. Kai tsaye jawabai za mu ji na jagoranci da shugabanci, waɗanda da kulawarsu ne, da taimakonsu ne, da agazawarsu, da sa hannunsu wannan tafsiri ya zo muku kamar yadda kuka gan shi. Za mu fara da gayyatar shi Sardaunan Misau, wanda shi ne shugaban kwamitin tafsiri, da ya zo ya mana jawabi na me ya gudana, me ya faru, ina aka tsaya, ina za a fuskanta a tafsirin malam a waɗannan shekaru masu zuwa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Bayan ɗimbin godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kama farkon wannan tafsiri kuma yau muka ga ƙarshen rufewansa, to za mu miƙa godiya ta musamman wa malaminmu, shugabanmu, okay. So akan sadaukar da kanshi da yake yi kowane shekara yakan zo ya yi mana wannan tafsiri. Malam, Allah ya saka da alheri. Duk mun da muka taru a nan ba wanda ya isa ya saka maka, sai dai kawai gudumawa da za mu yi ta addu'a cewa Allah ya saka maka da alheri, kuma Allah ya saka gama lafiya, Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya albarkaci zuriya. Masu sauraro, wato bana malam ya ba mu guziri da wanda baya yankewa ko ba zai yanke ba. Za ku yi mamaki da na ce guzirin da ba zai yanke ba. Wannan sura da aka karanta mana, Suratul Mu'minin, guzirinta ya kai ya amfane mu duniya da lahira. Shi yasa na ce muku ba guziri ne mai yankewa ba. Idan kun lura, bayan aya ta farko da Allah ya ce "Qad aflahal mu'minun", to a ta biyu din, duk wanda suka saurari tafsirin malam sun san cewa ya samu a turba wanda wannan guzuri zai ba mu alheri duniya da lahira. Allazina hum ala fi salatihim khashi'un. Kuma kushu'in nan sai da muka yi kwana 3, in kun lura malam yana mana bayani. To wannan ya saita mu ne kan cewa kushu'i cikin sallah shi yake sa ta karbu, shi yake tsaye da ita, don zai saka natsuwa, kuma ya zama ka yarfar da komi na duniyar nan banda Allah da ka sa a gaba, ba abin da kake yi. To wayannan ayoyi 10 na Suratul Mu'minin ba ayoyi ne na wasa ba, shi yasa na ce guzuri ne na duniya da lahira. Kun ga aya ta 8 kuma da ya ce wallazina hum ala salatihim yuhafizuna. To wanda ya tsare sallah ya santa, ga ta farko da aka ce khashi'una. To in ka hada wayannan guda biyu, saura da suke tsakiyar nan duk za su magance kansu. Don in ka tsaye da sallah, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Saboda haka ya magance maka komai. Malam, Allah ya saka da alheri. Wannan sura tana bani sha'awa kowane lokaci saboda tana sa mutane a hanyar da ya kamata. To a taƙaice zan yi kira kamar yadda na saba, malam, kowace shekara idan ka zo duk wata majalisi, duk wani inda ka zauna, a yi mana, wato a taimake mu da bayani wa mutane cikin halin da muke ciki, musamman tsananin rayuwa irin na yau, wanda na san na sha jin bayananka akan wayannan abubuwa ɗin. Idan mutane fa ba su canza halin da suke ciki ba, ba yadda za a yi Allah ya canza musu halayensu. Wannan aya tana da firgitarwa. Suratul Ra'd Aya ta 11, a je a duba, ba sai na tsaya ana bayani ba. Yawwa, kuma tafsirin abinan malam, idan aka duba mujalladi na 4, shafi na 300, za ku ga wannan bayani cikakke. Ina fata duk ɗalibai da kuma ɗaliban ilimi za su lizimci tafsirin malam don su samu amfana sosai. Wannan a taƙaice ina wannan kira malam a taimakawa al'umma don a fahimtar da faɗakar da mu abubuwan da ke faruwa don mu samu rabauta kuma mu samu tsira. Da wannan nake nuna godiyata ta ƙarshe da kuma fatan Allah ya kai ka lafiya, Allah ya sa ka tadda iyalanka lafiya. Mu kuma kamar yadda Allah ya haɗa mu a nan muka saba, Allah ya sa mu saba aljannar Firdausi, ya tsare mu da azaban wutar jahannama. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun saurari the executive secretary abunan summary na tafsirin malam na tsawon wata guda kenan, tare da bayanin kwamitin tafsiri daga shi shugaban kwamitin tafsiri Sardaunan Misau Alhaji Ahmad Ilyasu. Yanzu sai jawabin uba kuma jagoran masallaci. Ba zan ce a taƙaice ba, amma na san jawabansa dama ba su da yawa. Kai tsaye suke. Malaminmu Malam Ibrahim Idris, Malam, Allah shi kara maka mata'aka Allahu bi sihhati wal afiya. Allah ya ba kara ma lafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Na farko muna gabatar da godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu rai da lafiya, ya gwada mana an fara azumin nan lafiya. Muna ce malam zai zo, malam zai zo, ga malam ya zo yau har an ƙare karatu an tsaya. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya mai da malam gida lafiya. Kuma muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Bauchi da yake a yanzu akwai wakilansa a nan wanda ya turo ya tafi umra, amma ga wakilansa muna tare da su, da ɗaukan ɗawainiya da abubuwa na taimako da yake mana, musamman da ya zo nan bara ya ji karatun malam, ya ji malam yana ina aka faɗi inda yake sauka, ce ya ɗauki nauyin masaukin malam. Ya turo mana kwamishinan local government, muka je wata makarantar mu da ake kira Baitul Hikima, muka nuna masa fili, ya gina mana gida mai kyau a wajen wanda da malam zai sauka a wurin. Amma malam kamar mutumin da ne, shi mai masaukin sannan maganan tsakaninsu ya wuce mai bako da mai masaukinsa, ya zama zumunta. Sai ya zama shi kansa yana jin nauyin barin masaukin. Don haka shi dai mai girma gwamna ya cika alƙawarin muna masa godiya. Shi kuma malam da muka gaya masa cewa an samu ƙaruwa, Allah ya saka da alheri. Don haka shi ma muna masa godiya, Allah ya ƙara rufa asiri. Sannan su shugabanni kamar su Dr. Ibrahim Disina da shi Alhaji Ahmad Ilyasu da suke kwamiti suke kai wa kawo, sai sun ga wannan abu ya yiwu, suna iya ƙoƙarin su, Allah ya saka musu da alheri. Mu kuma da muka saurari karatu muka ji, to muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ya mana amfani duniya da lahira. Ɗan abin da zan ƙara shi ne ‘ya'yanmu matasa, don Allah, don Allah, malam ya mana kashedi akan cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa cewa akwai littafi a wurinsa mai wanda yake magana yake faɗan gaskiya. Ranar lahira abin da kuke yi yanzu a cikin wannan goma na ƙarshe da ake neman rahaman Allah, ake neman gafaran Allah, wallahi a unguwanmu ya zamana sallan ashan yana nema ya gagara, sai da 'yan sanda ana jefa tiya gas a gidajen mutane. Mutane da yawa suna shakuwa da abu, suna ɗaukar rashin lafiya a sanadiyan ku.
To kamar yadda malam ya ce, wannan littafi fa bai barin komai, za a zo a karanta muku, za a kama ku, kuma mala'ikun da za a haɗa ku da sunan ba mutane ba ne, ba su jin ban haƙuri. Yawwa, saboda haka ai hattara. Allah madaukakin sarki ya taimake mu, Allah ya kai mu na bari lafiya, Allah ya ba da saka mu malam da alkhairi da kuma duk wanda ya taimaka. Ga wakilan gwamnati, ga wakilan mai martaba Sarkin Bauchi, kamar yadda ka faɗa, muna musu godiya, Allah ya saka musu da alheri ga baki ɗaya. Inda wani jawabi ma ne zan iya ta yau.
Allah ya saka wa malaminmu da alheri. Mata'aka Allahu bis sihhati wal afiya. Nas'alu Allah al-azim rabbul arsh al-azim an yashfiyakum. Jawaban kamalan sun fada a kunnuwan da ya kamata su fada. Ga shugabanni nan sun ji, insha Allah ba za su ƙyale wannan abin ya ci gaba da faruwa, a ce sallar dare ana hana mutane saboda sara suka ba. Su ne waɗanda allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkari walillahi aqibatul umur. Jawabi na gaba shine jawabin jagoranci, inda zan gayyaci Professor Zubairu Abubakar Madaki, da wani sunan da ku sani ba, Abu Ibrahim, da ya zo don gabatar da nasa jawabin na shugabanci. Na ba shi lokaci da yawa, na ba shi har daƙiƙoƙi, seconds kenan, 120.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama kuma ya kaddara babban malami wanda ake jinsa a Najeriya da ƙasashen waje ya samu barin birnin Kano ya zo ƙauyen Bauchi domin abin da ya shafi da'awa. Tun da dama ai ba za a kwatanta Kano da Bauchi ba, akwai bambanci. Amma ya bar almajiransa da masoyansa da 'yan uwansa da suke zaune a can, ya zaɓi da ya zo nan Bauchi domin mutanen Bauchi da kewaye su amfana. Dole mu yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa wannan nema. Ba domin Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddara ba, da zai wahala a ce farfesa ya bar can ya kamo hanya ya zo nan. Dole mu gode wa Allah. Kuma Ubangiji ya ce: wa istazana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa wannan nema. Sannan abu na biyu, shi ma malam Sheikh Ustaz kuma Alhaji Dokta Farfesa Emeritus, insha Allahu ta'ala, muna masa addu'a ta fatan alheri, domin saboda wannan aikin da yake gabatarwa aiki ne wanda ba za mu iya biyansa ba, sai dai mu biya shi ta hanyar addu'a. Addu'o'in da za mu rinka yin masa na Allah ya albarkaci rayuwarsa, ya ba shi tsawon kwana yadda zai samu ya yada ilimi ya je inda ba a tsammani, ya yi rubuce-rubuce masu kauri, masu muhimmanci, wanda za su wanzu har ya zuwa ƙarshen duniya. Sannan kuma a samu mutane daban-daban waɗanda suke da manya da ƙanana waɗanda za su amfana da iliminsa. Saboda haka ya Sheikh, muna maka addu'a, Allah ta'ala ya sanya albarka a cikin rayuwarka da zuriyanka gaba ɗaya, kuma Allah ya sanya albarka a cikin iliminka wanda kake yaɗawa a kafofi daban-daban da waɗanda kake rubutawa a rubuce. Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya albarka a ciki. Abu na uku, muna so mu yi amfani da wannan dama mu miƙa godiya ga gwamnatin jihar Bauchi, Karkashin jagorancin Sanata Bala Abdulkadir Muhammad, Kauran Bauchi kuma Kauran Daular Usmaniya, bisa taimakon da yake bayarwa a ɓangarori daban-daban. Kamar yadda Imam ya faɗa, lalle hakika mai girma gwamna ya sa an gina wannan gida wanda yake ko farfesa da sauran malamai za su rinka sauka a gidan. Kuma kamar yadda ya yi wa Izalar Gwallaga, haka ya yi wa Izalar Bakin Kura, haka kuma ya yi ma ainihin sauran ɓangarori, tun da wani abin ba a tonewa gaba ɗaya. Amma dai mu namu gida yana nan a ajiye a matsayin guest house. Saboda haka da sauran abubuwan da gwamnati take ba da taimako da tallafi da goyon baya, muna musu addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka musu da alheri. Sannan kuma ga babban tawaga a ƙarƙashin mukaddashin gwamnan jihar Bauchi waɗanda suka halarci wannan tafsiri, wato Honorable kuma His Excellency, tunda da honorable ne amma yanzu ya zama HE shi ma, mukaddashin gwamna Muhammad Awwal Jatau, ga sakataren gwamnati, ga manyan kwamishinoni, ga advisors, ga masu tallafawa. Saboda muhimmancin wannan tafsiri ya sa gwamnati ta naɗo wannan kwamiti, saboda shi mai girma gwamna yana umra, ba zai samu daman zuwa ba, shi yasa ya turo wannan ƙarfan kwamiti. Muna muku addu'a Allah Ta'ala ya saka muku da alheri. Kuma sauran jama'a kuma ba domin kun ba da haɗin kai ba wajen sauraro da fatan alheri da kyawawan addu'o'i, da karatun nan ba zai je inda ya kamata ya je ba. Saboda haka kuma sauran jama'a muna muku addu'a Allah ya saka muku da alheri. Bakin da suka zo daga wurare daban-daban, tunda na ga na Kano, na ga wanda suke na Azare, na ga na Gombe, na ga na Jos, muna muku addu'a Allah ya mayar da ku gidajen ku lafiya. Sannan farfesa kuma jagoranmu Sheikh Muhammad Sani Rijiyar Lemo, Allah Ta'ala ya saka maka da alheri, Allah ya mayar da kai gida lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun saurari jawabin Professor Zubairu Abubakar Madaki, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta jihar Bauchi. A yanzu abin da ya rage mana bayan mun roƙi a ƙara saurarawa shine jawabai guda biyu, jawabin mai gari da kuma jawabin gwamnati. Na kauce ma gabatar da wasu abubuwa da kuma sunayen mutane saboda ɗimbin waɗanda suke nan gudun suna da yawa. In ka duba tun daga waɗanda suka zo daga Kano, akwai waɗanda suke hamshakan masu arziki mawadata da suka zo don tafiya da malam. Da suka zo ne da tsammanin cewa in sun ɗauke shi sai kuma malam daga cikin malam ka musu magana ma daga cikin season. Okay, now ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. This is now. Akwai manya-manyan attajirai, malamai, malam saurayi, karatu bayan sauraron sa akwai kuma ladabi. Tun da aka ce ku daura ku haƙura, ba taron abin da ba karatu ba ne ba, ku yi haƙuri. Ba sai na tsawaita ba, zan gayyaci wakilin mai martaba sarki kuma Marafan Bauchi, Kadi Abdullahi Yakubu Marafa, da ya yi jawabi irin na uban ƙasa kuma mai gari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده، أما بعد. Mai girma mukaddashin gwamna, mai girma sakataren gwamnati, shugaban wannan taro da muka zauna muke sauraron sa na tsawon wata guda, Profesa Sani Umar Rijiyar Lemo, shauran manya-manyan baƙi da suka kiraye mu, da shauran jama'a da 'yan jaridu, assalamu alaikum. Ba shakka mai martaba ya so a yi wannan rufe wannan taro da shi, amma saboda kun san aikin ba ɗaya ba ne. Saboda abin da suka sha gabansa ya sa yana tare da mu, amma duk da haka ya ce a zo a wakilce shi tare da kalma ɗaya ko biyu a daidai irin wannan taro. Da farko muna godiya wa maɗaukaki sarki Allah da ya kawo mu kusan ƙarshen watan azumi ko Ramadan, bayan kwana 27, hijira 1445, wanda ya zo daidai da 6 ga watan Afrilu 2024 miladiya. Muna godiya ga Allah da ya sa aka yi shi lafiya har aka kawo ga wannan lokaci lafiya. Sannan kuma muna godiya wa shi malam wanda ya ɗauki tsawon wannan lokaci yana faɗa mana amru da nahayu. Ya rage gare mu, mun ji, za mu iya cewa sami'na wa ta'ana. Saboda haka yanzu ya rage gare mu. Daman jin tafsiri irin wannan, ka ji, ka fahimta, sannan kuma ka yi aiki da shi. Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Yana kuma godiya ga kwamiti na wannan masallaci da aka gudanar da wannan abubuwa cikin tsari da irin ɗawainiyar da suka ɗauka, wanda har aka samu nasarar wannan al'amari. Ubangiji Allah sa ayyukan da suka yi na alheri ya sa a mizaninsu. Babban godiya, in ji mai martaba, shine muna godiya wa gwamnatin jiha, don a iya saninmu wannan gwamnati tana daga cikin gwamnatin da suka taimaka wa addini ƙwarai da gaske ta kowane fuska, alhamdulillahi. Wanda yake gashi na an faɗi waɗansu, waɗansu ma ba a san su ba, amma ana nan ana titi gaba da su. Waɗannan abubuwa da aka yi ta yi yana daga cikin abubuwan da ya taimaka mana ya ba mu zaman lafiya, saboda irin addu'o'in da ake ta mana, wanda a yanzu Bauchi ba mu saka tsinke saboda sha'awar zaman lafiyarmu. Muna fata kamar yadda muka ji wannan tafsiri na tsawon wannan wata, za mu ci gaba da aiki da shi, ba wai ya takaita a wannan watan kawai ba, a'a, ya zamanto ɗabi'a gare mu har illa ma sha Allah. Wannan shine babban abin da muke buƙata a wajejenmu. Sannan kuma da addu'a na Allah ba mu zaman lafiya a ƙasarmu, ya kuma ba mu ƙaruwan arziki. Sannan kuma yana addu'a a ƙarshe, Allah ya sa wannan ibada da muka yi, Allah Ubangiji ya sa mana a mizani. Allah ya amsa addu'o'inmu, Allah ya karɓi ibadanmu. Shugaban Izala na wannan jiha, Profesa Zubairu Madaki, na ji lokacin bai ci a ga wakilin sarki ba. To ina ganin anya za mu je za mu kai shi Kafi kuwa? To amma ba zan faɗa wa sarki ba. Ka yi shi inda baka dai, amma na ji mun kuma gode ƙwarai da gaske. Saboda haka muna fata yadda aka zo nan lafiya, za a koma gida lafiya. In ana son a ci moriyar malam, akwai littafin da ya buga na tafsiri, Auzawul Bayan, wato fayyacaccen bayani, wanda yake alhamdulillahi jimillarsu guda shida ne, wanda duk yake so zai nema ta hannun shi Disina, wanda za a sayar a cikin rahusa na farashi insha Allah. To da wannan muke fata Ubangiji Allah maimaita mana, Allah ya nuna mana na gaba, Allah ba da ladan abin da aka yi. Ina ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Mun saurari jawabin mai martaba sarki, Allah shi kara masa lafiya da martaba da mahibba. To yanzu mun zo ƙarshe. Jawabin ƙarshe kuma babban jawabi, jawabi mai martaba gwamnan jihar Bauchi, Alhaji Bala ko Sanata Bala Abdullahi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi, wanda mukaddashinsa mataimakin gwamna His Excellency Muhammad Awwal Jatau zai gabatar. A gabanin ya iso, muna faɗa ma mai girma gwamna cewa wannan tafsirin nasa ko wanda zai gabatar tafsiri ne wanda yake na musamman. Masu sauraron manyan malamai ne da kuma manyan ɗalibai da sauran al'umma. Ga manya-manyan malamai irin su Professor Mansur Isa Yalwa, manyan malamai da suka zo daga Kano, duk suna gabanka.
Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alheri da kuma wannan zumunci da suke gwadawa. Allah shi taimake mu.
Ta'uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Babban baƙonmu, babban malami a gare mu, Sheikh Muhammad Sani Rijiyar Lemo, Professor Emeritus, muna maka barka da zuwa. Shugaban gabatar da wannan wa'azi, Alhaji Ahmad Ilyasu, Sardaunan Misau, shugaban wannan ƙungiya ta JIBWIS reshen jihar Bauchi, ɗan uwa Malam Zubairu Madaki, Professor as well, sauran manya-manyan profesoci, manya-manyan shehunan malamai da ɗaliban ilimi, da 'yan uwana wadda suke tare da ni a wannan tawaga ta mai girma gwamna, daga kan sakataren gwamnati, kwamishinoni, adibaizozi da sauran manya-manyan ma'aikatan gwamnati, 'yan uwana musulmai, 'yan uwana matasa da nake ganin su la ta'addu, babu iyakan yawansu, shugabannin a tsaro na wannan ƙungiya tamu, 'yan jarida, assalamu alaikum. Allah shiga ta malam, wannan kwamiti ne kamar yadda na fara faɗa, mai girma gwamna ya turo mu domin mu wakilce shi sakamakon kasancewarsa a ƙasa mai tsarki a cikin iko irin na Allah. Yana yi wa malam barka da zuwa, yana miƙa godiya na musamman ga malam da wannan masallaci da dukkan sauran malamai masu faɗakarwa, masu jan sallah da kuma waɗanda suke ba da ilimi a kafafen yada labarai daban-daban. Mai girma gwamna ya ce a miƙa maku godiya na musamman domin cewarsa duk mutumin da ya san matsayin addini a 1980s da abin da wannan ƙungiya ta kawo wajen ci gaba da fahimtar addini da zaburar da matasa, ya ce abin ayaba wannan ƙungiya ne da kuma majalisi wajen farfado da farkar da zaburar da matasa wajen harkar addini. Ya ce abubuwa guda uku sun faru a ƙasar nan. An samu rigingimu da yawa a yankuna daban na ƙasar nan. Rigiman 'yan ya tashi, an samu fitina a wasu gurare. Rigiman subsidy removal ya tashi, an samu matsala da matasa a wasu gurare. Rigimar abunan yunwa da ya ɗan samu ƙasar nan a ɗan wannan lokaci da muke ciki ya faru, kuma mun ga irin sakamako ko kuma abubuwan da ya janyo a wasu jihohi. Ya ce a miƙa godiya na musamman a gare ka, a miƙa godiya na musamman a gare ku, a kuma miƙa godiya na musamman a dukkan wani matashin addini, domin ya yi imani zaman lafiya da haɗin kai da ba da gudumawa a gwamnati wajen biyayya da zaman lafiya da ɗa'a bai samu ba sai da sakamakon irin koyarwa da aka yi da kuma bin koyarwan da matasa suka yi. Matasa, muna mika godiya na musamman. Mai girma gwamna ya ce kamar yadda aka san shi akan hidimar addini, yana ƙara jaddada wannan ƙungiya da dukkan mutanen da suke nan, yana nan akan bakansa wajen taimakawa wajen yaɗa kalman Allah. Insha Allahu ta'ala kuma za ku same shi daga cikin mutane jajirtattu kamar yadda kuka sani wajen tsare mutuncin Bauchi, wajen tabbatar da ci gaban mutuncin Bauchi, wajen tabbatar da gina sabuwar jihar Bauchi a lokacin da Allah ya keɓe masa na yin mulki iyakan gwargwadonsa. Yana kuma roƙon alfurma da addu'ar kowane ɗaya daga cikinku, Allah ya tsare wannan gwamnatinmu daga cikin fitintunu, Allah ya ɗaukaka wannan gwamnati, Allah kuma ya arzita wannan gwamnati ta yadda Allahu ta'ala, by the time da ya gama harkan gwamnatinsa, za a kafa wata Bauchin da kowa sai ya yi sha'awanta, ba wai a Najeriya ba, har a ƙasashen Afirka gaba ɗaya. Saboda ƙurewar lokaci nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Saura kuma abu na ƙarshen ƙarshe, the last last, shine subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.